Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu zo mu have wani tattaunawa wanda zai yi very engaging. Iza duk da kake saurara ko kike saurara, ku gyara zaman ku kuma ku pay attention. Mu samu wani very latest happenings, wato update daga Kano State, Nigeria, da wasu abubuwan da ke faruwa wanda yake yana da so puzzling. Ya kamata mu gane maganan nan kuma kan mu mix up maganan nan, mu gane gaskiyar maganan nan. Isa duk inda kuke sauraron mu, ina muku fatan alhairi a wannan lokaci on Qibla FM. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku gear up, za mu soma yanzu nan. Ku kira brothers and sisters, ku ga musu muna live on Qibla FM. Let's go, let's go, let's go. Great. Inda kuke sauraron mu duka, suna na Fuadu Umar, na muku fatan alhairi, na muku sallama na musulunci, na ce salam. Za mu haba wani guntun discussion ne domin later on tonight, daga baya akwai more extensive tattaunawa wanda za mu have. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, lauyoyin shi sun turn against him. Wani abu ya shiga tsakaninsu, wani saɓani ya shigo tsakaninsu. Menene wannan sabanin nan? Za ku ji so much more on Qibla FM. Kun ji maganganu da dama, domin from all indication akwai abin da yake ya shiga tsakaninsu, kuma wannan abin gaskiya ya catch mutane off guard. Da dama mutane ba su zata za waye gari a ce wai lauyoyi guda guda biyar waɗanda suke represent Sheikh Abdul Jabbar dukansu sun withdraw from the case. Attorneys shi duka sun withdraw from the case, wai ba su representing shi kuma. To tun lokacin da wannan abin ya faru, ina ce shekarun jiya kenan da suka samu wannan matsala da aka tafi court, a gadama ya tashi tsakanin su a lauyoyin da kuma shi a Sheikh Dr. Abdul Jabbar, sai lauyoyin suka janye, suka ce ba su representing shi kuma. To muna jin sketchy information, magana dai yana fitowa kadan kadan, little by little. Amma in za mu yi kind cikin abin da muke ji, ya kamata mu understand kaman akwai sources da dama, akwai different individuals da suke involved cikin wannan magana. Akwai lauyoyin nan guda guda biyar ne, amma tsakaninsu bakin mutum ɗaya aka ji. Jiya on Qibla FM mun kawo cikin lauyoyin ɗaya mai suna Barrister Rabiu, ya yi magana, ya warware abin da yake akwai, ya nuna akwai matsala, wani matsala ya shiga tsakanin su da wato Dr. Abdul Jabbar. Shi suka ce ba za su yi mishi wato representation kuma ba, ba su saya mishi daga court kuma. Dukansu guda guda biyar wasu janye. Ya faɗi jiya, kowa ji. Ya kuma na pushing shi ya shiga deep into the details, sai ya ce wai akwai wani wato alkawalin da su lauyoyi suke yin tsakanin su da wanda suke represent, suke yi ma aikin, wanda ya hana su yin wasu maganganu. Amma in brief, akwai matsala ya shiga tsakanin su. Ya ce wai saboda wannan matsalan sun janye. Na tambaye shi, shin matsalan tsakanin kai Barrister Rabiu ne da kuma wato shi Sheikh Abdul Jabbar ne, ko dai dukkan ku lauyoyin? Shi ya ce min su dukansu ne lauyoyin suke da matsala tsakanin su da Sheikh Abdul Jabbar. Gaskiya abin ya ban mamaki da na ji wannan magana. Su biyarin duka? Shi ce wai eh. To ya yi maganganu da dama da daman ku kuma kun saurara wannan shirin Qibla FM. To shi Barrister Rabiu yanzu sai na tambaye shi, shin za ku dawo kuma daga baya, just in case in aka settle, aka magance wannan matsalar nan, ku zo ku yi aiki tare da shi? Shi ya ce a'a, ba za su dawo ba, ba su komowa. Su dai sun janye kenan. Sun gama alkalin da ke cin maganan nan kaman ba su nan ba wannan case in, sun withdraw. Very surprising though, yadda suka withdraw na ya yi so sudden. Amma wasu suka ce wai wannan Withdrawal yana nuna cewa kaman ba gaskiya cikin sha'anin tafiyan legal team nan, ji wasu. Wasu ke wannan magana fa, suka ce wai wannan withdrawal na yanda lauyoyin suka janye, ji wannan mutane, suka ce wai alama ne da ke nuna cewa kan babu gaskiya cikin sha'anin tun farko. Ji wannan mutane, me yasa suka faɗi haka nan? Su kuma suna da nasu dalilai. Amma an waye gari yau mun ji wani sabon magana kuma wanda shi bawan Allah nan ya yi, Barrister Rabiu, muryan da yake an nuna cewa kan muryan shi ne, sai dai yadda na sha dismiss, amma muryan an nuna cewa kan muryan shi ne, kuma bai zo ya ce ba shi ba ne. Wannan muryan da za mu buga muku on Cable FM yanzu nan, gabanin mu zo mu yi cikakken tattaunawa lokacin da za mu buɗe phone lines mu ji bakin wato waɗanda yake suna kallo kuma suna saurara, mu ji bakinsu. Gabanin mu zo mu yi wannan tattaunawa, za mu buga muku wani audio, ku ji maganan da wannan bawan Allah ko muryan da aka ce shi ke maganan, Barrister Rabiu, lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wanda yake yanzu ya janye, yana cikin biyar lauyoyi biyar da suka janye, suka ce ba su aiki tare da shi kuma ba su saya mishi. An waye gari bayan ya yi magana, ga audio shi kuma ya fito. Me yake fadiwa? Yana aika sako zuwa ga yayan Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Jama'a, ku ji da kyau fa. Barrister Rabiu aka ce yana aika sako zuwa ga yayan Sheikh Dr. Abdul Jabbar mai suna Karibullah, Sheikh Karibullah, yayan shi kenan, wanda aka nuna kaman tsakaninsu akwai matsala, suna da matsala tsakaninsu. To shi barrister lawyer da yake ya janye cikin tafiyan wato na kare hakkin Sheikh Dr. Abdul Jabbar daga court, ya janye. Bayan ya janye, shi ya je ya yi wannan wato maganan nan. Da maganan ya fito, mutane suna scratch their heads, suna tambayan, kai, wani irin me ke faruwan ga? To bari dai mu buga, za ku ji yana ba Karibullah haƙuri, yana ba shi haƙuri fa jama'a. Ta wannan hakurin da yake bayar, akwai question mark da dama, magana da daman da za mu zo mu yi, kuma wasu answers da ya kamata a samu, kuma wani fahimtar da ya kamata a yi. Amma shi Barrister Rabiu da sauran lauyoyin suna da right su kuma a ji maganan bakinsu, kamar yadda jiya ya yi bayani, ka ba shi dama ya explain himself, ya yi bayani. Akwai two side of the story kowane lokaci. Shi yasa mutum kaka get too emotional ko ka conclude kaman one side is, no, ka ji bangarori nan ka fahimci wasu abubuwan. Duk wanda kuma zai zo ya push wani abu kuma, ka demand na evidence ne yake. Amma shi jiya ya yi ƙoƙari da aka gayyace shi, ya zo ya yi maganan bakinsa, ya explain wasu abubuwa. Wasu ba su ra'ayi da shi ba, wasu kuma za su ra'ayi da shi, dole ne yadda abu yake kenan. Amma mu duba, za ku ji muryan shi wato lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar mai suna Barrister Rabiu, wanda yake ya janye jiya, ya gaya kan Kibla FM wai ya janye, bai tafiya da shi na wani ya je kare shi, kuma ya janye kan wannan servicing, bai zuwa court da shi kuma da sauran lauyoyin guda guda biyar sun janye. Roll the file mu ji ya yake ba shi hankuri, me ya fada cikin maganan nan. An prepare wannan file na yanzu na roll it na'am.
Ya Alhaji, mu ma wannan mutumin ya zo kanmu bayan da abin da muka yi masa, to Allah ya zoki. Duk wani abu da suka faru, kawai abin da na ce cewa na yi, na farko dai ya kamata na nemi gafara duk wani mutum wanda na cutar ko da harshe na ko da aiki na a dalilin Abdul Jabbar, musamman ɗan uwansa Halifa Karibullah. Ya kamata na nemi afuwarsa, na nemi yafiyarsa. Kuma da idan akwai wata hanya wacce za ka iya isar da wannan saƙon nawa wajen Halifa, Tunda na san alaƙarka da shi, to da Allah ina buƙatar a isar min da saƙo. Ina so a gaya masa ni Barista Rabi'u Abdullahi Shu'aibu ina neman afuwarsa idan na yi masa wani abu ko da bakina ko da aikina da ya ɓata masa akan Abdul Jabbar, domin na san ni dai a tunanina na san na yi, to amma mai yiwuwa kuma shi bai san na yi ba. To amma ina neman afuwa saboda akwai abubuwan da ɗan adam baya ganewa sai yau da gobe ce suke sa shi ya gane. Musamman an ce man lam tufidhu al-ayyamu lam yanfa'ahu ma zaha bihi al-wa'iz yawman aw gada. Duk wanda ranaku ba su amfanar da shi ba, to abin da mai wa'azi ya wuni ko ya kwana yana gaya masa ba zai yi amfani shi ba. To wannan shi ne abin da nake so na ce matuƙa da gaske.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. To muryar da kuka jinga, kun ji mai shi ya fada sunan shi. Ya ce sunan shi wato Rabiu Abdullah, if I can remember. The barrister Rabiu kenan. According to wanda yake sun san muryan shi, cewa shi ne shi ma bai karyata ba. E audio sako yake ce wai yana ba mutane haƙuri wanda yake ya bace su na kalima ne ko wurin da sha'anin da yake ya gano Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Musamman shi ce wai yayan Sheikh Abdul Jabbar mai suna Karibullah. Wai na ba shi haƙuri, na neman ya yafe mishi. Ya kuwa wasu abubuwan da yake gwada kamar yayi. To me zo yake yin wannan ban haƙuri? Mutane suna speculate ko wana ba da opinions. Me yasa je yi wannan? Kuma yin haka kuma ya nuna cewa kaman ya yi wani abun da yake bai dace ba, ko ya nuna cewa kaman da shi da Sheikh Abdul Jabbar sun je sun yi wani abu ta kasa ne. Menene ma'anan wannan ban hakurin da ya je na yi bayan ya janye cikin lauyoyin, ya ce bai aiki da Sheikh Dr. Abdul Jabbar kuma na zuwa kare shi daga court? Bai aiki da shi. In an buga ƙarfe 6 na daren nan agogo na Najeriya kenan, 6 p.m., ƙarfe 6 na daren nan agogo na Najeriya. Live on Kibla FM za mu zo mu have wannan open discussion. Karfe kuma 5 kenan agogo na Ghana. Za a yi wannan discussion nan. Mu let's check, mu duba fact da ke cikin maganan nan. Na actually an bani correction nan ganga, ba ƙarfe 6 ba ne. Eh, in an buga ƙarfe 7 agogo na Nigeria, 7 p.m. Nigerian time, 7 p.m. Ghana time, 6 p.m. Live on Kibla FM za mu zo mu have wannan discussion na open discussion. Ya yi very revealing, very educative, kuma an samu answers to so many of our abubuwan da ke faruwan ga. So many of abubuwan ga za ku ji answers da zai fito kan Kibla FM kuna ji. Akwai magana fa jama'a, akwai magana. Kai, in na ce magana ma kaman ba aji, akwai maganganu fa, akwai su kuma mun fito da su kuma ɗaya bayan ɗaya on Cable FM. Kuma duk lokacin da yake kai kuma an baka dama ka yi magana, kar ka yi magana kaman ka san everything. Individuals na suna da yawa cikin shani. Kafin kuma mu yi magana kuma duka muna ƙoƙari mu ji bakin wannan individuals nan. In ba su avail themselves ba, sai mu ba da ra'ayi without maganansu. Sai mu yi wannan. Yasa duk lokacin da yake za mu have wannan discussion, to ba shakka za mu kwankwasa wannan kofofin nan mu ji abin da yake suna da shi na fada. Shi sa again, in an buga 6 p.m. agogo Nigeria, no, 7 p.m., ƙarfe 7 agogo na Nigeria, 6 p.m. GMT, live on Kibla FM, za mu zo mu have wannan very special discussion, mu baku wannan key update, abin da yake yana faruwa wanda yake zai yi revealing, zai revealing. Kuma nan mun keep it 110%, mun fito da magana na yanda yake, ba karawa ba ragewa, kuma baka dama ka kuma ka ba da naka contribution.
An ce wannan lokacin da suna na Fuad Umar, ina ce muku peace.